Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar kullum ni ne naku Karama Beat. A yau ma na zo muku da sabon tutorial ɗina wanda zan koya muku yanda ake kiɗan Hausa. Da yawan mutane ba su taɓa gani na kiɗan Hausa ba, amma insha Allahu yau zan nuna muku yanda ake yi. Ku kasance tare da ni. Da farko zan fara ɗauko plugin ɗina. A plugin ɗina mai suna Princess. Wannan plugin yana da abubuwa da yawa da ike zuwa da shi da kuma wanda ake haɗawa ake saving a kan shi. Da haka akwai gita da zan yi amfani da ita, nylon gita, a farkon aikina domin in sami chord. Wannan gitar taimun. Zan sita tempo ɗina ya kai aƙalla 100. Zan kunna metronome ɗina. Zan sita quantize ɗina 16 triple. Wannan shine impact. Ana loda ganguna ne a cikin shi. Haka ina da preset nawa na ganguna. Zan ɗauko in yi amfani da su. Nan zan yi a split to grid. Zan sa effects kan gitata. Ina buƙatar in sa mata reverb, room reverb na kan ita Studio One ɗin. Reverb, room reverb, room reverb.
Zan yi amfani da plugin ɗina mai suna Solo, Taksim Solo. Taksim Solo, Taksim Solo. Yana da daɗi sosai. Shi ma zan masa adding na reverb, na room reverb. Masha Allah. Kamin in sa shi zan yi amfani da wani plugin ɗin. Zan ɗauko piano a piano part. Zan ƙara BPM ɗina ya kai 105. Zan yi amfani da My Tie, shi ma plugin ne na kanta. Zan ɗauko wani abu da zan ɗauko pad. Yauwa. Wannan yayi. Zan sa plugin ɗina Purity. Purity, Purity, mutane za su ganta wata iri. Zan yi amfani da hi-hat na kanta, shaker, hi-hat.
Zan yi amfani da Princess ɗin, zan ƙara ɗauko mana wani plugin, zan ɗauko mana bass a cikin shi. Akwai bass masu kyau. Ga sub bass. Yau. Yanzu zan yi amfani da Sampler One ɗina domin samun kick wacce za ta burge ku. Ina da kick. Zan yi searching kick and bass da compressor ɗina na cikinta. Kuma ina so in ringa nuna muku yadda ake amfani da kayan kanta ne. Searching kick, kick. Kick, kick, kick. Wannan shine compressor ɗina da zan sace to kick, kick ta. Zan yi amfani da plugin ɗina mai suna Swarm, Swakai na kamfanin na India, Indian Sound. Zan ɗauko flute haka mai kyau wacce zan amfani da ita.
Yanzu zan yi amfani da fills rolling ɗina, zan samo shi a kanta kuma ma dai. Yanzu zan sa roll ɗina na ƙarshe. Yanzu zan yi interlude ake ce mishi ko interlock. Eh, zan yi shi. Zan yi amfani da wannan plugin ɗin. Zan yi amfani da.
A Purity kuma ma. Zan ɗauko, zan yi amfani da flute ko recorder. Amma dai bari in gwada recorder. Bari in haɗa ta da lead muga. Mun kai da kyar. Yauwa, gashi nan dai a taƙaice namu irin namu na 'yan koyo. Da haka zan kunna muku shi ku saurare shi daga farkon shi zuwa ƙarshe.